Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Saraki kashi na 17 na marubuciya Ummi Khairat. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Ta ɗau da kilishinta guda ɗaya da askirin guda biyu ta kalle shi ta ce, "Ya Saraki, guda ragowar naka ne, na gode, sai da safe." Shi kuwa ya tsaya yana tunani domin maganganun Inusa ne suka dawo mashi kansa ranar da ya kawo shi gidan. Gyaɗa kai ya cikin yarda da abin da Inusan ya faɗa kafin ya sa hannu ya ciro ledar ya ɗauka ya wuce ɗakinsa. Bayan ya shiga ɗakinsa, ajiye ledar ya ciro ice cream ɗin ya saka a firji, ya ga kilishin ma don baya jin yunwa. Yanzu komawa kan sofa ya zauna tare da jawo wayar da aka bashi ya rubuta mata message na thank you ya aika mata. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Daga wanka ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa sai ƙarami a kansa da yake tsane gashin kansa har ya tabbatar ya gogu kafin ya cire ya ajiye. Kan katifar ya zauna tare da janyo jakar da ya zuba kayan mayukansa a ciki, ya fito da wanda zai shafa ya shafe jikinsa da shi kafin ya ciro mayukan gashinsa, kana ya miƙe ya ɗauko madaidaicin mirror ɗin da ya siya tun yana zaune a shago ya ajiye a kan sofa yadda zai iya ganin komai. Sannan ya shiga mulke gashin kansa da wasu mayuka kafin ya ɗau comb ya shiga taje shi. Kana ya yi style ɗin da ya sabe gashinsa ya kwanta kamar wani Balarabe. Wardrobe ya ƙarasa ya ciro wata baƙar shadda da ya ɗinka tun yana kasuwa tare da Alhaji Musa. Ba wata mai tsada ba ce, amma ba ƙaramin kyau ta yi masa ba, kamar ka sace shi ka gudu. Links ya saka a hannun rigar tare da na wuya. Farar hular da ya siya yake haɗa shaddar da ita ya ɗauko ya sa tare da ɗan takalmin da shi kuma Alhaji Musa ne ya siya mishi ranar da ya fara saka shaddar, ya ce ga takalmi ya haɗa da shi zai fi kyau. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kyan da Saraki ya yi cikin shaddar ba mai faɗuwa da baki ba ne, sai dai mutum ya kaito da kanshi. Turarurrukan da ya siyo jiya ya jawo ya feffesa don jin ƙamshin kowanne har ya samu wanda ya masa ya feshe jikinsa gaba ɗaya kafin ya ajiye ya ɗau dardumar da ya ɗora kan sofa tun kafin ya shiga wanka ya feshe da turare ita ma don yau Juma'a. Wayoyinsa ya kwasa ya fita tare da ɗiban canjin 2,000. 2,000nsa na jiya ya fita baya ya saka wayoyinsa a aljihu. Sosai ma'aikatan gidan suka dinga yaba kyan shi ya yi, sai dai ya musu murmushi tare da faɗin ya gode har ya fice daga gidan. Wannan ɓangaren kenan. Idan muka koma ɓangaren gidan sarauta kuma. Wannan gayen sai ina kuma Auta. Murmushi Laila ta yi ta saki jin Auta da Umma ta kira ta da shi. Wanda sai tana son tsokanar ta ne take faɗa. Juyawa ta ta dubi Umman da ke zaune a kan stool ɗin mirror ɗin ɗakin. Ta ce, "Allah Umma, yau tsokana yake ji kawai, bayan kin san zan je gaida mami ne." Ta ce, "O, na manta, ashe za a je gaisuwar surukai ne, to ai ba kya tafi haka ba. Dama ina da saƙo wajen Gimbiyar, bari in baki ki tafan mata da shi." Umma ta faɗa tana fita daga ɗakin, yayin da ita kuma ta ci gaba da gyara ɗaurin ɗankwalinta. Shaddar da ta sa ta yi mata kyau sosai, sosai ta ɗaura shi ya zauna kai ka ce kafa mata shi aka yi. Kallon kanta take yi tun daga sama har ƙasa tare da yabawa da adon nata. Turare ta ɗauka mai sanyin ƙamshi ta fesa don bata manta ba Yarima ya taɓa yi mata faɗan saka turare mai ƙarfi. Mayafi ta ɗauka da ya hau da kayan jikinta ta yafa tare da fita daga ɗakin nata. Daidai lokacin Umma ta fito daga nata ɗakin, hannunta riƙe da leda mai ɗan girma, ta miƙa mata. "Gashi ki kai mata, ki kuma ce ina gaida ita." Ta ce, "Insha Allah Umma na, sai na dawo." Ta ce, "Allah ya dawo da ke lafiya autar Umma kuma surukar Gimbiya." Da sauri Laila ta fice daga gidan cikin jin kunyar Umma, fuskar ta ɗauke da murmushi jin daɗin surukar Gimbiya da Umma ta kira ta da shi. Direba ta saka ya kai ta sashen Gimbiya Halimatu.
Don da tazara sosai tsakanin sashen matan sarki da na waziri, wanda ita ɗin ɗiya ce a wajen wazirin Sarki Muhammadu Hashim na biyu. Da sallama ta shiga turakar Gimbiya Halimatu, don tuntuni ta zama 'yar gida da ba ta neman iso kafin ta shiga. Kan kilisarta ta tadda ita zaune cikin kyakkyawan adon da yake ɓoye ainihin shekarunta, domin idan ta caɓa kwalliya ba ka ce ta kai shekarunta ba. Da farin ciki Gimbiya Halimatu ke amsa gaisuwar Laila da ta zube gabanta. Ba ƙaramin farin ciki take yi ba duk lokacin da ta yi tozali da yarinyar, don tana ganin ta ne kamar sarakinta, wanda da ba don wannan ƙaddarar ta sharrin maƙiya ba, da tuni yanzu ana batun bikinsu ne. Allah ya sani tana son yarinyar saboda irin soyayyar da take gwada wa sarakinta, wanda ita in har za ka so saraki to fa ka ga mai mata komai a duniya. Baya ga haka, ita ɗin ɗiyar aminiyarta ce da ba ta da kamarta a duk faɗin garin Giwa da kewayenta. Ga kuma babanta da ya kasance ɗan uwan mai martaba kuma wazirinsa mai dattako da sanin ya kamata. Karɓar leda hannun Laila ta yi, kana ta sallami kuyanginsu suka shiga hira da Laila irin hirar uwa da ɗiyarta har lokacin sallah ya yi. Ko da Gimbiya ta shiga yin sallah ɗakinta, ita ma Laila ɗakin kusa da na Gimbiyar ta shiga domin ta gabatar da tata sallar. Kana ta fito ta wuce can kicin ɗin Gimbiyar da ke nan falon. Abinci ta dafa mata mai rai da lafiya tare da lemukan gargajiyar da ta san Gimbiya ta fi son irin su don ƙarin lafiya da ƙarfin jiki. Kana ta kwaso ta jera su a kan ledar cin abinci ta shimfiɗa a gefen kilisar Gimbiya. Ko da Mami ta fito ta ga aikin da Laila ta yi, ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba, ta dinga saka mata albarka. A ranta tana fatan Allah ya dawo mata da sarakinta lafiya a yi bikinsu, don fa tabbas Laila ita ce matar saraki. Cikin so da ƙauna da kuma shakuwar da ke tsakaninsu suka ci abincin tare, suna ɗan taɓa hira jefi-jefi har suka gama. Lailan ta kwashe kwanukan zuwa kicin ta kuma wanke su tare da gyara kicin ɗin tas. A ranar kan ma'aikatan sashen Gimbiya hutu suka yi, don Laila ce ta sake gyara sashen tare da haɗe shi da sassanyen turaren wuta mai shiga rai, kana ta shiga ɗakin Gimbiyar ta gyara mata wardrobe kafin ta gyara ɗakin gaba ɗaya. Waɗannan halayen na Laila ne kuma ke ƙara wa Gimbiya santa, don duk sanda ta zo gidan to fa ba ta da zama, ta dinga hidima da Gimbiyar kenan har sai ta koma nasu kafin ta huta, wanda yanzu ma haka ne. Ko da ta tashi tafiya, kaya sosai Mami ta haɗa mata har ledoji biyu tare da godiya da sa mata albarka, haka suka rabu. Cikin farin ciki ranar Laila ta yi bacci, wanda duk take gidan Mami hakan take faruwa duk lokacin da ta je gidan Mami. Don sosai hankalinta yake kwanciya da ƙaunar da Mamin ke mata, har take jin ta a ranta ba ta da sauran matsala sai jiran dawowar Saraki, don ta san tabbas fa ba shi da wata mata sai ita Lailan Gimbiya. Zaune take cikin kyakkyawan garden ɗinta, ta barbaza takardu a gefen gabanta. Gabanta kuma laptop ne ta haka kuma hannunta riƙe da wayarta. Wannan zaman duk ta yi ne na yin assignment, sai dai har fiye da mintuna 30 da zaman nata ba abin da ta fahimta. Haka ko kan biron ma ba ta saka a fefa ba da sunan rubutu. Dafe kanta ta yi tana sauke ajiyar zuciya cikin tsananin damuwa, don zuwa yanzu kam ba ta san yadda za ta yi ba wallahi. Ta yi ta yi amma ta kasa. Ga shi ita ba ta san wani senior ɗinsu ba a department ɗin law, balle ta je ko a ɗora ta a hanya. Hasali ma ko 'yan level ɗinsu ba kowa ta sani ba, balle a yi maganar 'yan samansu. Cikin karaya ta miƙa hannu don sake duba question ɗin a karo na ƙarshe, ta ga ko za ta fahimci me za a yi. Don Allah ya sani daga wannan karan in har ba ta gane ba to ta haƙura ta bar wa Allah kawai, ta tafi da carry over ɗinta ta gyara shekara mai zuwa.
Zaro takardar ta yi, sai ta ga wasu takardu sun faɗo tare da ita. Ɗan tsirawa takardun ido ta yi, ganin su ɗauke da rubutu. Alhalin ita ta san ba ta ajiye fefa ba, ballantana ma ta yi rubutu. Sai kuma ta kau da kanta ta ɗau wadda take buƙata a lokacin. Sai dai ganin ta ita ma cike da rubutu ya sa ta ɗan yi tiris, gabanta yana faɗuwa, kafin kuma ta shiga warware ta da sauri har hannunta na rawa. Cikin sauri ta shiga bin fefar da ido wadda ta tabbatar tata ce, don ga sunanta da ragowar information ɗinta a jikin takardar. Kamar wadda aka tsoma a cikin ruwan sanyi jikinta ya ɗau rawa kafin ta shiga karanta jerarren rubutun da aka yi shi cikin ƙwarewa layi bayan layi. Duk da kuwa takardar ba mai layuka ba ce, don plain sheet ce ba layi. Tsaf ta karanci rubutun gaba ɗaya gaba da baya, sai dai ganin bai ƙare ba ya sa da sauri ta ɗauko papers ɗin da suka faɗi ɗazu ta hau neman ci gaban ɗora karatun. Wasa-wasa nan da nan ta gama karantawa, kuma sai lokacin ta fahimci me malamin ke nufi. Amma saboda tsabagen mugunta yadda ya lalata tambayar ne gaba ɗaya ya sa ba lallai ta fahimta lokaci ɗaya ba. Tsananin murna ne ya kama ta har da hawayenta sosai, ta ninke takardun ta mayar cikin littafin, sai kuma ta shiga tunanin waye ya amsa mata tambayar nan. Ita dai in bata manta ba, har jiya da ta shiga test bata rubuta ko abu guda ɗaya a kan wannan tambayar ba. Kuma daɗin daɗawa ta san tunda ta fita da littafin babu wanda ta bawa, haka kuma tunda ta dawo da su ta kai ɗaki bata kuma ɗauko su ba sai yanzu, haka kuma ba wanda ke shigar mata ɗaki balle ta ci. Ya Saraki, sunan da ya faɗo a zuciyarta kenan. Ɗan shiru ta yi kafin kuma ta shiga gyaɗa kanta cikin yadda da shi ɗin ne mata. Don tun a motar ta bar littafin da za ta shiga test, sai jota kaɗai ta shiga. Da shi ta koya wa wasu Mina abin da ta yi research, haka kuma da shi da ta shiga kamfanin a mota ta bar su gaba ɗaya. Wanda tun da ta ɗebe su daga motar ta dawo da su da suka dawo daga kamfani ba ta kuma fito da su ba sai yanzu. To in ba shi ba ne waye ya mata? Aljanu kowa? Kawai ma shi ne, ta ce wallahi shi ne. Da sauri ta kwashi takardun da ta fita daga garden ɗin ta shigo ta main falo kafin ta sake fita da gudu-gudu ta ƙarasa compound ɗin tana ƙwala masa kira. Sosai take kiran shi ba tare da ta damu da yadda ragowar ma'aikatan suke binta da kallo ba. Isa mai ba flowers ruwa ne ya shaida mata ai ya je masallaci. Bata ji daɗi ba don ta so ta same shi ya tabbatar mata da shi ne ta kuma gode masa, sai dai za ta jira ya dawo. Juyawa ta za ta koma ya turo ƙaramar ƙofar gate ɗin ya shigo da sallama a bakin shi. Da sauri ta juya don da ɗan ƙarfi ya sallamar, hakan ya sa ita ma ta ji. Da gudu ta nufe shi, wanda shi bai lura da tahowarta ba, sai ji ya yi an faɗa kansa da ƙarfi. Ƙamshin turarenta ne ya sa ya gane ita ce, ya kuma yi saurin janye jikinsa yana istighfari a ransa, ya kuma haɗe fuska a fili. Sakin baki tsirarin ma'aikatan da ke kai kawo a compound ɗin suka yi suna bin su da kallo, kasancewar da yawa sun tafi sallar Juma'a. Bata ko bi ta kansu ba ta ɗago tana kallon Saraki da ya haɗe rai cif, sai dai ita ko a kwalar ma rigarta don bata ma san abin da ta yi ba ya haɗe rai balle ya haɗe rai. Dama ya saba kusan ko da yaushe haka yake haɗe rai in yana tare da ita, so shi ya sa ma bata wani damu ba. Ya kai min assignment ko? Dama wallahi na kasa yi, kaga tun da safe nake zaune amma ko fahimtar tambayar ban yi ba. Na gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi, ya ja da ran iyayenka. Na gode sosai, kai ban ma san ta yadda zan ce maka na gode ba. Ta faɗa cikin farin ciki. Addu'ar da ta yi wa iyayensa a ƙarshe ya sa ya ɗan sassauto haɗe ran da ya yi, yana kuma tausar kansa da ita. Hakan a wajen ta ba komai ba ne, kuma ya yi alƙawarin zai dawo da ita daidai.
Dinga yin abin da ya kamata. Ba haɗe rai ne kaɗai zai dawo da ita daidai ba, dole ya dinga haɗa mata da nasiha, ya dinga yi mata nasiha ta musamman irin na wannan lokutan da take cikin farin ciki. Kallon ƙafarta ya ce, "Kalli ƙafarki, ko takalmi babu kika fito." Ta ce, "Ya ba za ka gane farin cikin da nake ji ba, ji nake kamar in yi rawa har sai na gaji." Ya ce, "To in kika yi rawan ne za a san kina farin ciki kenan? Ina laifin ki yi alwala ki yi sallah raka'a biyu, ki gode wa Allah da ya kawo miki ɗauki a lokacin da kika sare. A tunanina hakan zai fi ko?" Ta ce, "Hakan kuwa zan yi, riƙe takardun nan, bari ka gama in je in yanzu da sauri." Ta faɗa tana miƙa mai takardun a hannun shi kafin ta yi cikin gida da gudu. Girgiza kai ya wuce ɗakinsa bayan ya sake haɗe rai ganin yadda gaba ɗaya ma'aikatan compound ɗin suka saki aikin da suka mai da hankali a kansu. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.